Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafi mai suna Suwaye Su, wallafar Yaya Azima. Bayan kwamishina ya gama zancen zucin nasa a fili sai ya ce, gaskiya ne wannan, dole wata ran za ta gano gaskiya, hakan kuma ba zai zo da kyau ba, don wallahi tim ɗin nan nasu ba sa barin ta kwana, musamman ita tana iya garawa da maza. Riko ɗaya ta yi wa ɗana ta karya masa hannu, haka ina je ina gani na haƙura na rabu da su, baka ga yadda suke faɗa da 'yan sanda ba. Murmushi Bulama ya ce, harkar ai ba ta ƙarfi ba ce, za a nuna musu wayan dila a daji, babba babba ne, ba yau aka haife mu ba, mu iyayensu ne, don haka kar ka damu, ka bar mun komai a hannuna kawai. Yanzu ka je ka yi tunani, zuwa gobe zan koma ciki. Yana faɗin haka ya miƙe tare da miƙa masa hannu, suka gaisa ya fita, bai ma jira tashi fitar ba, shine ya fara fita. Haka nan kwamishina ya ji jikinsa ya yi sanyi, a haka ya tashi yana tafiya yana tunane-tunane har ya shiga mota ya bar gidan. A can Algeria kuwa su Hajja Mama sun sauka lafiya cikin dare, kai tsaye hotel suka wuce, sai da suka kwana da safe sannan suka fita suka siya kayayyakin da za su buƙata da kuma kayan sakawa irin na 'yan ƙasar. Barin komansu suka yi a cikin hotel ɗin don sai sun fara shiga gidan a haka. Sannan sai da ta gyara girarta ta ɗaure kanta, sai ta samu wani abu ta ɗan yanka gefen idonta, sannan ta shafa wani baƙin abu, take dai kamanninta suka sauya, ba za ka taɓa cewa ita ba ce, in dai ba mugun sani ka yi mata ba. Wajen ƙarfe 4 suka isa bakin wani babban gida irin gine-ginen garin. Suna zuwa ita ta sauka daga motar, shi kuma suka juya da motar za a kai shi wajen wata unguwar daban. Hajja Mama ta yi wata kalar shiga irin ta talakawan garin, dama ta san garin sosai, ta taɓa zama a ƙasar, shi yasa gurare da yaren su bai mata wahala ba. Tana zuwa suka gaisa da mai gadin gidan, ta ce masa tana son a yi mata magana da Maha 'yar aikin gidan, duk cikin yaren suke maganar. Ta ci sa'a kuwa mai gadin bai da wulakanci, ya ce ta shigo ta tsaya a gurin, zai shiga ya faɗa mata. Daɗi ne ya kama Hajja Mama jinta a cikin gidan. Bin gidan ta shiga yi da kallo, babba ne sosai, yana da ɓangare guda uku. Duka kusan manne suke daga waje, amma kuma ta ciki kamar rufin su ɗaya, main ƙofar shiga guda ɗaya ce. Tana gurin ta ji ana horn, 'yar ƙaramar ƙofa ta buɗe don ganin ko wane ne. Ganin wata jibgegiyar mota ya sa ta saki murmushin gefen baki tare da saurin komawa, sai ta shiga buɗe babban gate ɗin. Tana buɗewa aka danno motar ciki da gudu, saura kaɗan ma a bige ta, ta yi saurin matsawa tana mamakin mai wannan tuƙin kamar yana filin tsere zai wani shigo da mota haka, yanzu da a ce ya buge ta fa. Saurin mai da hankalinta ta yi ta rufe gate ɗin. Tana daga gurin tana hangen inda motar ta tsaya. Tana gurin ta ga wata budurwa ta fito daga gaban motar, sannan wasu maza biyu suka fito daga bayan motar. Juyowa ta yi tana kallon inda Hajja Mama take. Da sauri Hajja Mama ta sunkuyar da kanta. Budurwar ce ta shiga takowa zuwa inda take, tana zuwa ta jefa mata wani zaki da yaran su tare tambayar wace ce ita. Kafin Hajja Mama ta bata amsa, tuni ta ɗauke fuskarta da mari, ta shiga nuna ta akan me yasa ta bari suka daɗe a waje bata buɗe ba. Mamaki ne ya kama Hajja Mama daga zuwanta, maimakon ta tambayi ina mai gadin, tunda dai ta san mata ba sa gadi, amma shine za ta yi mata haka? Tabɗijan, sai ta kuma yin shiri kenan, daga zuwanta wannan yarinyar za ta mare ta. Lallai da sake yau ba dan dalili ba da yarinyar nan ta gane kuranta, amma za ta yi mata uzuri. Tana cikin yi mata masifar ne gateman ɗin ya ƙaraso cikin sauri, jikinsa na ɓari, ya shiga bata haƙuri, shi ma sai da ya samu nasa rabon, sai da ta yi musu tatas, ta yi musu warning cikin masifa sannan ta juya ta bar wajen. Da sauri Hajja Mama ta ce, "I'm very sorry, ni ce na ja maka." Da yaren shi ma yayi yaƙe yana kuma ba ta haƙuri ita ma, dan shi inda sabo ya riga da ya saba wannan ba komai ba ne, in dai mutanen cikin gidan nan ne duk haka suke. Sai da ya gama sannan ya sanar da ita cewar tana zuwa. Sun daɗe a gurin, Hajja Mama na ta yi masa tambayoyi a dabarance kuma tana fahimtar wasu abubuwan. Shi dai bai san me ya kawo ta ba, amma tun da ya ji gurin yar aiki ta zo to ya san ba ta da dangantaka da 'yan gidan, don haka ya saki baki yake ta hira da ita. Sun ɗauki wajen awa 2 kafin wata mata ta ƙaraso wajen cikin sauri. Da farko bata gane ta ba, sai da Hajja Mama ta tashi tsaye tana dariya tare da yin magana sannan ta gane ta, duk da ta san da zuwan nata, amma shigar da ta yi ya sa ta ga kamar ba ita ba. Ita ma murmushin ta yi mata tana mata sanne da zuwa, sai kuma suka juya wani yaran wanda na kasa fahimtar me ma suke faɗa. Sallama suka yi wa mai gadin sannan suka juya da niyyar shiga cikin gidan. Suna shiga ƙofar ta ga kowa na shiga, sai ta ga babban falo ne sosai mai girman gaske. Faɗin yadda cikin gidan Yake ɓata lokaci ne. Benen guda uku ne, kowanne da inda ya dosa. Alamun dai sauran part part ɗin ne da kake ganowa daga waje. Guri matar ta nuna mata ce, "Yayi Fatima, ki zauna daga nan." Ta nuna mata ƙasa, ta ce, "Bari in je in sanar da madam, kin san dai yanda na baki labarin ta. Don haka sai kin yi haƙuri da duk kalar tarbar da kika samu, don wallahi har yanzu ban saba da cin mutuncin nan ba. Kin cuce ni wallahi da kika turo ni gidan nan." Duk cikin yaran da suka sauya take mata magana, ko da wani zai ji su ba zai ji komai ba. Murmushi kawai Hajja Mama ta yi mata ta ce, "Malama, ki wuce, ni ina ruwana, ai wajen neman biyan buƙata rai ba a bakin komai yake ba, abin da kin kusa gamawa ma komai fa ya zo ƙarshe. Daman kullum ai haka kike cewa, kuma na ganki ke kaɗai, ina yarinyar da kike cewa zaki kawo ta?" Kin gama ha, bana son surutu, wannan long story ne, ina jin ma na fasa kawo ta, amma dai zan yi tunani ba lallai ta juri wannan wulakancin nasu ba, don na ga shaida tun daga bakin gate. Kaɗan ma kika gani, bari dai in je in sanar da ita, kar hakan ma ya zama laifi. Wani benen da ke tsakiya ta hau, Hajji Mama kan falon ta shiga bi da idanunta, sai ta zama 'yar ƙauye a ciki, sai kalle-kalle take yi baki sake, tana mai mamakin yadda ya gina irin wannan gida. Budurwar da ta mare ta ɗazu ita ce ta fito tana ta faman dariya, ita da wani namiji wanda shi ma dariyar yake yi. "Wannan tsohuwar matar daga ina? Na ganta tun a bakin gate." Take yarinyar ta daina dariyar tana yatsa na fuska tare da watsawa Hajji Mama wani mugun kallo a wulakance. Wani abu Hajji Mama ta ji ya tsaya mata a rai, ita fa bata jin za ta iya jurar abin da yarinyar nan take yi, amma dai za ta koya mata hankali. Ta cikin ruwan sanyi za ta dafa ta har sai ta yi lukub da dahuwa. Yarinyar tana sane ta biyo ta gaban Hajja Mama tare da janye hular kanta da ƙarfi ta jefar a gefe. Ganin furfurar kanta ga kuma kan wani iri, sai kawai ta kwashe da dariya tana nuna ta da yatsa ta ce, "Dan Allah ji kanta ƙazama kawai. Waye san uban abin da ta zo yi? Wannan ba 'yar garin nan bace, sai dai daga can wani ƙauyen garin ta zo." Shi ma saurayin dariyar ya taya ta ya ce, "Husna, kin min daidai fa da kika mare ta, aikin yi mata da sauƙi ma, da ni ne wallahi sai na yi mata fiye da haka. Na ga ke daga ɗaya kika tsaya." Tana ji ana hon amma sai ta leƙo ta ga waye sannan za ta buɗe. Ke yarinyar ta kira Hajja Mama tana dungure mata kai tare da jan gashinta da ƙarfi, sannan ta kuma cewa, "Tashi ki je ki wanke min motar da na shigo da ita. Cikin minti 10 nake so zan fita, kada ki wuce haka, kuma ki tabbatar ta wanku, idan ba haka ba yau sai kin kwana a zaune kina man tausa." Hajja Mama bata san lokacin ta saki zagi a ranta ba, tana mai mamakin wannan ƙarfin hali irin na wannan yarinyar. Wai ita bata ma san wace ce ita ba, aiki aka kawo ta ba aiki za ta yi ba oho, ita dai kawai tunda ta shigo gidansu kuma ta ganta kalar talakawa, shikenan sai ta taka ta yadda take so daga zuwanta. A fili kuma sai ta yi ƙasa da murya ta ce, "Ki yi haƙuri ‘yan mata, amma ni ban iya wankin mota ba. Baki gani tsohuwa ba ce, ba zan iya ba, ki dai bani wani aikin yarinya." Wani irin kallo ta yi mata jin ta kira ta da yarinya, abin da ta fi tsana kenan ka ce mata yarinya. Namijin ne ya ce, "Baki isa ba sai kin koya a yau, ni ma zan baki tawa ki wanke. Tashi ki fita, lokacin ki ya fara." Guri ya samu ya zauna akan kujera, ita kuma yarinyar ta riƙe ƙugu tana girgiza kai tana jiran tashinta. Amma fa Hajja Mama ba ta da niyyar tashi, sai ma gyara zama da ta yi, dan ko uwarsu bata isa ta sa ta yi wankin mota ba, saboda sun raina mata hankali za su wani saka ta wankin mota, uwar wankin mota za ta yi musu ba wankin mota ba. Takaici ya sa ta sakin tsaki a fili ba tare ta san ta yi ba. Husna na shirin yin magana kenan ta ji an ce, "Husna, je ki ɓangaren ki, ban ce kar na sake ganin kafar ki a cikin falon nan ba, kar na sake ganin ki, mai bakin hali irin uwarta, fice min daga gani." Wani irin haushi ta ji ya kama ta, ta tsani matar nan, tana mata abin da take so wani lokacin. Yanzu a gaban tsohuwar nan za ta yi mata haka? Cike da cewa da shagwaba ta ce, "Wai ba na baki haƙuri ba, ki haƙura mana, kuma ni laifi ta yi min, shine nace ta je ta wanke min mota kawai fa." Da matar ta shigo da Hajja Mama da wannan matar da ke wa yarinyar magana suka ƙarasa shigowa cikin falon. Cikin wani irin tako take takawa kamar ba ta son tafiyar da take yi. Bata ba wa yarinyar amsa ba, sai ta samu wata kujera da ta bambanta da sauran kuma tana tsakiyar su kamar irin ta sarakai. Cikin isa ta zauna akan kujerar tana ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya. Ta ci manyan kaya irin nasu. Ba ta da wani jiki, kayan ne ma suka ƙara mata kumari. Tsohuwa ce ita ma sosai don za ta iya girman Hajja Mama. Sai dai hutu ya sa tsufan Hajja Mama ya fi nata fitowa. Cikin isa ta ɗago ta kalli yarinyar tana aika mata da wani kallo mai cike da gargaɗi. Hakan ya sa yarinyar ta fahimci ta san sauran, tunda ta gaya mata haka to ba za ta kuma maimaita mata ba. Cikin jin haushin Hajja Mama ta juya ta bi gefen benen da ke ɓarin dama. Shi kuma namijin gaban tsohuwar ya ƙarasa tare ɗaurin gumarta ta gefe yana sumbatar ta a kumatu.
Bai ce mata komai ba, shi ma ya bar falon, amma shi waje ya fita. Mahana gefe ta sun koyar da kanta ƙasa kamar tana gaban sarki, tana jiran ta ji me za a ce. Wani irin kallon ƙwarilla da take yi wa Hajjamama ya sa gaban Hajjamama faɗuwa, don sai da ta fara tsarguwa ita ma. Duk abinta sai da ta yi ƙasa da kai, don kallon da matar take yi mata ya sa ta ji ta uncomfortable. Sai da ta gama ƙare mata kallo wajen minti 10 bata ce komai ba, kafin daga bisani cikin magana ɗaya ta ce, "Har tsawon kwana nawa za ku kasance tare?" Da sauri Maha ta ce, "Sati 2 ne kawai za ta yi kafin ta samu wajen aiki. Ina neman alfarma ma da za ta samu a gidan nan shikenan sai mu zauna tare. Ta iya aiki sosai kuma za ku ji daɗin zama da ita, ba ta da matsalar komai." Duk wannan magana take mata idan tana kan Hajjamama, sai da ta ji ta yi shiru sannan ta ce, "Zan yi tunani tukunna. Yanzu dai za ta iya zama zuwa sati 2, sannan ita ma aiki za ta yi ba zama ba. Ki gaya mata duk wasu dokokin gidan nan yanzu ta kiyaye. Idan na same ta da laifi ɗaya za ta fuskanci hukunci. Sannan kar ta kuma yin jayayya da 'ya'yan gidan nan. Dukkan abin da suka saka ta ta yi shi muddin tana son zaman lafiya a gidan nan. To insha Allah za ta kiyaye. Na gode da wannan taimakon. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ƙara tsawon kwana mai albarka." Sosai matar ta ji daɗi amma bata nuna ba kuma bata amsa a fili ba. Sai dai a zuciyarta ta amsa a fili kuma sai ta ɗaga mata hannu tare da miƙewa tsaye. Ta shiga takunta ɗaiɗai tana kamo babbar rigarta. Ta yi tafiyarta ko ufan bai haɗa ta da Hajjamama ba don ba da kowa take magana ba. A kusan tare suka sauke ajiyar zuciya don duk ta cika musu falon da tana ciki. Maha ce ta ƙaraso gurin Hajjamama ta ce, "Yi sauri taso mu je kar yarinyar nan ta dawo, don idan ta dawo sai kin yi wankin motar nan a yau." Hararta Hajjamama ta yi tana miƙewa tsaye ta ce, "Allah fa ba zan yi ba, mu je inda zaki kai ni don na gaji da zaman ƙasan nan. Ƙafafuna sun fara ciwo." Dariya Maha ta yi ta ce, "Dan wannan zaman tabɗijan, anya ku zaki iya kwana 2 ma balantana sati 2? Ba lallai ba, sai dai idan ban gama abin da ya kawo ni ba. Ina sa ran ko sati ba zan yi ba zan gama, sai mu tafi da ke. Kin ga mu je dai in kai ki ki huta, zan dawo in ɗaura abinci." "Abinci kuma tun yanzu?" "Eh, yanzu fa idan na fara sai zuwa dare kafin in samu in huta. A hakan ma kuma ba ni kaɗai ba ce, mu uku ne, amma duk da haka ba ma gamawa da wuri. Dan kina zama wani zai ce miki ga abin da yake so ya ci, kuma dole ki tashi. A rana sai ki yi aiki sama da kala 10. Jinjina kai Hajjamama ta yi tana girmama abin, ita fa ko tukunya yanzu ta ma manta yadda ake ɗaurawa. Duk da ta iya girki a baya, amma yanzu rabanta da girki ba za ta iya tunawa ba. Wata ƙofa suka bi sai ta sada su da kicin, daga nan kuma suka buɗe wata ƙofa ta fita da su ɓangaren da masu aikin gidan suke. Ɗakuna ne a jere kawai, sannan kowa da nasa ɗakin, babu wanda aka haɗa da wani. Suna shiga ta nuna mata komai sannan ta fita. Saboda baccin da ke idon Hajjamama bata san lokacin da bacci ya ɗauke ta ba, bata farka ba sai wajen ƙarfe 4. Tana tashi ta ga kayan abinci a gefenta, sai dai kuma ita kaɗai ce Maha ba ta ciki. Tashi ta yi ta shiga banɗaki ta yi wanka, ta zo ta yi sallah sannan ta ci abincin. Wayarta ta ɗauko ta yi kira. Sai yanzu ne ma ta tuna ta bar ƙofar yaran nan a buɗe, duk da bata tunanin za su fito. Gashi ta bar su waje ɗaya kuma bata yi musu bayanin za ta daɗe ba. Duk da su ne suka ɓata mata rai yasa bata yi sallama da su ba. Mai kula da su ne idan bata nan ta kira don jin yadda suke, amma yake shaida mata abin da ya faru, ƙoƙarin fitar da suka yi, amma babu inda suka je yasa aka sako musu karnukan da ya razana su yanda ba za su koma ba. Bata ji daɗin hakan ba, faɗa ta hauyi masa tana cewa akan me zai yi haka, yanzu da karen ya ciji wani fa ya ce me kenan, wannan ai ganganci ne, ta inda take fita ba ta nan take shiga ba, ita bata ma ga laifinsu ba sai laifinsa. Shi dai haƙuri ya dinga bata, Allah ya so shi ma bai bata labarin abin da ya faru da Bilal ba, don duk yana kallon abin da suke yi har suka shiga gidan. Nan ta kuma gargaɗinsa da cewa ya ba su kulawa sosai tunda za ta daɗe kar ta kuma jin wani abin ya faru. Sai ta kuma tambayar lafiyar Bilal, gudun ɓacin rai ya ce mata yana lafiya, yana tare da su. Suna gama tattaunawar ta kashe wayar, nan dai ta ringa kiraye-kiraye tana ba da umarnin yadda za a yi wasu abubuwan. Maha ta dawo ba sai wajen ƙarfe 10, lokacin Hajjamama ta gaji da jiranta ta ɗan fara gyangyaɗi, sai ta dawo ta tashi sannan ta bata abincin da ta taho mata da shi, tare suka ci suka yi sallah sannan suka yi shirin kwanciya. Sai lokacin ne suka samu dama za su tattauna. "Amma Maha kina ƙoƙari fa, ai ni ba zan iya ba, duk da dai ni ma ba wani zaman nake ba, amma fa ba zan yi irin naki ba. Ba tun farko na ce muku ba zan iya ba kika ki yarda da haka, har gashi yanzu na saba." Jinjina kai Hajjamama ta yi tana kuma yi mata sannu sannan ta ce, "To ina jinki, an ce ki gaya min dokoki, faɗa min in ji, zan iya ko ba zan iya ba, sai in haɗa kayana in san inda dare ya yi min." Dariya Maha ta yi sannan ta gyara zamanta ta fara cewa, "Kamar yadda na gaya miki, Alhaji Jabir yana da mata biyu, amaryar tana da yara huɗu, ‘yan biyu maza sai wani namijin, sannan mace ɗaya autarsu, ita ce wannan da kika fara haɗuwa da ita. Uwar gidan kuma tana da yara bakwai, maza huɗu mata uku. Matar ɗazu kuma ita ce mahaifiyar Jabir, kakar sauran yaran kenan.
Ta kowanne fanni babu sauƙi a cikin gidan nan, har dama dama uwar gidan, ita ma kuma abin da yasa take da sauƙi tana da siyasa, sai dai tana da masifa sosai, amma bata kai sauran wulakanci ba, kuma tana da son kai da son 'ya'ya. In dai kun samu matsala da ita to akan yaranta ne. Idan kika yi mata dukkan abin da take so za ku zauna lafiya, ba kamar amaryar ba da tana da wulakanci da ɗaurewa yaro gindi da rashin ganin laifinsu, ko me za su aikata ba za ta taɓa tsawatar musu ba. Tsohuwar kuma sunanta Habiba, sai dai kowa yana kiranta da Moha. Ba ta son raini duk ƙanƙantarsa, tana so ka bi ta sau da ƙafa, tana son ka ji tsoronta, ba ta da sakin fuska kuma ba ta da mutunci fiye da tunaninki, kuma duk wanda ke gidan nan juya shi take yi, dole ne ya yi mata biyayya. Dukkan abin da ta ce a yi shi ake yi, kamar dai ita ce da gidan, komai a hannunta yake. Duka yaran gidan babu wanda yake wani abu da kansa idan ya wuce uzurin banɗaki da kuma cin abinci, komai za su yi a nan za su bar shi. Sannan kowa ɗakinsa shi kaɗai ne, har ƙaramin su da yake shekara 9. Sannan kowace rana kowa da kalar abincin da yake so, za mu yi girki kala-kala. Sannan idan mun je mun jera sun fito cin abincin, za mu bubbuɗe tare tambayar kowannensu abin da yake so, kowa zai zaɓa. Wasu za su ce duk babu abin da suke so, sai dai a dafa musu wani abin. Dole mu yi sauri mu yi musu duk abin da suke so ɗin. Idan kika kuskura kika yi musu kuskure, to za su watsa miki abincin nan a jiki. Sannan duk girman ki za su yi miki tsawa, za su saka ki aiki kai tsaye. Hatta yaron nan ɗan shekara 9 za ki je na daka miki tsawa, shi ba haka ba, shi ba wancan ba. Ɗan ƙaramin abu za ki yi za su balbale ki da masifa. Duk haka ɗabi'unsu yake, ba su da tarbiyya ko kaɗan, sannan ba su da kunya, masu kunyar cikin su ƙalilan ne. Moha tana son kan familin ta ya haɗu, don haka ta sa yayi zubin ginin sa a haka kowa da kowa. Sannan a falo suke haɗuwa kowane lokaci su ci abinci, sai dai duk da haka ba sa inuwa ɗaya da amarya, don ba ta yi mata yadda take so, shi yasa ba sa jituwa, kowa ji da kai ne da shi. Ita take sakawa kuma take hanawa, saboda Jabir baya zama kwata-kwata, yau yana nan gobe yana can, ba shi da wata shakuwa sosai da iyalansa. A fuska yana da fara'a da kirki, sai dai a zuciyarsa ba shi da wannan. Mugun mutum ne na bugawa a jarida, sai dai ba kowa ne ya san da hakan ba. Hatta da mahaifiyarsa Moha bata san wani halinsa mara kyau ba. Kawai dai ita dai ya je ƙasashen waje ya dawo ya zube musu dukkan abin da suke buƙata da kayan more rayuwa. To ita bata da matsalar komai, tana cewa yi zai yi in dai matsalar kuɗi ce. Mijinta ya daɗe da mutuwa sakamakon heart attack da ya same shi. Sai dai an yi bincike an gano abin da ya haddasa masa hakan, saboda an yi mamakin jin yadda lokaci ɗaya ya kamu da wannan abin kuma ya mutu ta farar ɗaya, amma ba a gano ba har yanzu. To kin ji ɗan takaitaccen labarin gidan, sauran kuma idan ki zai gane miki zaki gano da kanki. Jinjina kai Hajjamama ta yi tana gyara zama ta ce, duk na ji bayanin ki, sai dai ina da tambayoyi. Wace mata ya fi so a cikin su, sannan waye aminin sa wanda suka fiye mu'amala da shi, yana da nasa ɓangaren ne shi ma ko kuma a nasa ɓangaren yake? Eh to gaskiya ban san wacce ya fi so ba, tunda ban fiye shiga ɓangaren su ba. Na fi aiki a ɓangaren Moha. Aminin sa kuma akwai wani, sai dai ban san a ina yake ba. Suna da yawan zuwa tare, sannan yana da nasa ɓangaren, sai dai babu wanda yake shiga. Sai matansa su ma sai yana nan, idan baya nan kuma kullewa yake yi, saboda ba shi da yarda ko kaɗan, yana da zargi, kuma ko yaya ya ga rashin gaskiya a tattare da kai zai kore ka daga gidan. Shi yasa har yanzu na kasa sakewa in yi abin da ya dace, saboda ina jin tsoro wallahi. Dan na taɓa jin sa a waya yana magana akan a kashe wani saboda yana bibiyar rayuwarsa. Shi yasa nace ki zo da kanki, dan ɗakin nan nasa ba zai shigo ba, duk ya biya sanya kyamarori a ciki saboda ba mazauni ba ne. Shi yasa yayi hakan dan ya ga masu shige da fice a cikin gidansa. Ba shi da kusanci da ɗaya daga cikin 'ya'yansa da yake iya sakar masa wani abun. Me yaransa suka iya? Ai babu abin da yake nuna musu na rayuwa. Kawai dai su ci su sha su yi facaka da kuɗi shine kawai a gabansu. Amma ai na ji an ce yanzu ya dawo da zama gaba ɗaya. Ya daina yawace yawacen da yake yi ne? Gaskiya ban sani ba. Amma dai ni ma na ga ya daɗe a gida. Da ko cikakken wata baya yi, amma yanzu ya yi kusan wata 4 bai je wata ƙasar ba. Ina jin to ya daina, ni dai ban da masaniya. Iya dai abin da na sani kenan na faɗa miki. Nan dai suka ci gaba da tattaunawa, ta tambaye ta ita kuma ta bata amsa, har suka gama suka kwanta. Hajjamama kwanciya dai ta yi kawai, amma sai ta kasa bacci. Maha kuwa tuni baccin gajiya yayi awon gaba da ita. Miƙewa Hajjamama ta yi ta fito daga ɗakin, wayar ta zaro cikin dabara ta daddanna ta kira wanda suka zo ɗazu. Yana ɗagawa ta ce, ji kana ina ne? Ban san me ya ce mata ba. Ta kuma cewa matar nan akwai ƙarya a al'amarinta, yanzu ta gama yi min bayani amma na san ta ɓoye min wasu abubuwan. Ina ganin mu yi musu kutse kawai, ba sai na tsaya wannan wahalar ba a A cikin gidan nan gaskiya ba zan ɗauka ba. Yanzu kawai babban abin da zan yi shine nan da kwana 3 zan yi ƙoƙari in samu lambar sa in kuma shiga ɗakin sa. Da zarar na gane wani abu kawai ma yi binciken ta yanar gizo. Amma dai zan gaya wa boss kawai ya gaya min direct inda yake tunanin inda akwatin yake. Don har yanzu fa ban gama yarda da shi ɗin ne ko ba shi ba ne. Dole sai mun gano gaskiya kafin mu yi wani abu. Suna gama magana ta kashe wayar, nan ma wata lambar ta kira. Ana ɗagawa bayanin da ta yi wa Ji ta kuma yi wa ubangidan nasu. Sannan ya kuma gaya mata wasu sirrukan cikin gidan tunda abokinsa ne. Godiya ta yi masa tana kashe wayar ta saki murmushi ta ce, "Boss, kun kusa zuwa hannu." Still dai sai na ga ta kuma dialing wata namba. Ana ɗagawa ta saki wani murmushi tare da cewa, "Ranki ya daɗe, Allah ya ƙara nisan kwana. Aiki fa yana kyau. Yanzu haka ina cikin gidan sarkinki. Za mu fara bincike kuma ina jin ƙamshin nasara da yardar Allah. Wannan karan za mu yi nasara, komai zai zo ƙarshe. Sai dai ina so ki yi wa Hajiya Dannar magana akan wannan matar fa wadda take hannun Rabi, dan barinta a hannunsu akwai matsala, kuma dole sai da ita wasu abubuwan za su bayyana, dan ba komai muka sani ba." Shiru ta yi tana sauraron ta kafin ta ce, "To shikenan, sai na ji ki, mu kwana lafiya." Sannan ta kashe wayar. Juyawar da za ta yi ta ga kamar inuwar mutum ta bayanta. Fasa juyowar ta yi tana satar kallon gurin ta gefen ido sosai. Ta yi mamakin ganin Mahaci. Tana shirin juyowa ta yi saurin komawa ɗaki ta kwanta tare da rufe idanunta, alamun bacci take yi. Bata san kuma ta riga da ta kama ta ba. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo ma shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a.